Yammacin Alhamis, 13 ga watan Almuharram na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, 11 ga watan 8 2022, a nan babban masallaci na al'ummar musulmi da ke cikin garin Kwatano a ƙasar Benin. Wato wannan shi ake kira kamun kaza kuku, domin manyan malamai suna a gabanmu, sa'annan wasu daga cikinsu sun yi wa'azi, kuma a ce a kira irin mu 'yan makiyaya mu ce mu yi wa'azi, kaga akwai magana. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana soyayya, soyayya don Allah, soyayya bisa tsari na sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara mana son Allah, Allah ya ƙara mana son manzan Allah, Allah ya ƙara mana son iyalan gidan manzan Allah, Allah ya ƙara mana son sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara mana son malaman Alƙur'ani da sunna, Allah ya ƙara mana son junanmu a junanmu na musulmai, Allah ya ƙara mana danƙon zumunta, Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali da natsuwa a wannan ƙasashe namu baki ɗaya. Kuma abin da malamai suka faɗa, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Ni abin zan ce shine, wato kamar da shi Dr. Disina ya faɗa cewa daga ina za a fara. Na farko dai gashi duka matasa ne, wanda kuma a tarihin musulunci lalle waɗanda suka ɗauki nauyin addinin musulunci daga cikin manya-manyan rukunan al'umma akwai matasa, su suke da kaso mai yawa, banda malamai, banda dattijai, banda manyan masu kuɗi, banda hukumomi. To Allah ya muna albarka. Abin da muke so shine yan uwa su sani a nan ƙasa ce daga cikin ƙasar Afirka, mu ma a Najeriya Afirka ce. Wannan taro taro na Afirka baki ɗaya. To Afirka baiwa Allah, Afirka marainiya, ku matasa ku ne uwa, ku ne uba na Afirka. Domin a yanzu Afirka marainiya ce, tana buƙatar wasu sabbin al'umma wa'inda za su saurari dattijai irin su da suke gabanmu a yanzu da manyan malamai masu basira da daktor da katira suka yi wannan magana. To muna buƙatar matasa irin ku da za su saurari wa'innan bayan Allah domin a samar da sabuwar Afirka mai albarka, mai biyayya, mai haɗin kai, musamman Afirka Islamiyya, Afirka ta musulunci. Idan muka ce Afirka ta musulunci, shine Afirka wace take bin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 100% gwargwadon iko. Hakika muna cikin wata da baibaya da makiya na Afirka suka saka muna, kuma akwai hanyoyin da za mu iya fita daga cikin wannan da baibaya, wannan ɗauri, wannan ƙuƙumi, wannan ƙangi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an aiko shi a duniya, ya isko ƙasashen Larabawa, musamman Ƙuraishawa, cikin hargitsi mafi girma, shine hargitsin shirka ga Allah da bautar gumaka da yanka ga gumaka da watsa jini, kuma a mafi girman guri, a mafi tsarkin guri, a ɗaki mafi girma. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Fihi ayatun bayyinatun.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Wa man dakhalahu.
ومن دخله كان آمنا.
Walillahi ala nasi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Ko kuma hijjul baiti.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Wannan ɗaki da darajarsa da abubuwan da Allah ya ambata game da shi, to annabi ya isko ana bauta magunki a cikinsa, gumaka ɗaruruwa, tare da shan giya da ɗawafi tsirara, kai abin ya kai hadda wa'adul banati wa idhal mau'udatu su'ilat.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Allah subhanahu wata'ala ya ambaci abubuwa da yawa, hadisai da tarihi sun nuna wada'u yanayin da mazan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isko Makka, wato mafi girman ɗaki, mafi darajar guri a bayan ƙasa, annabi a ƙur'ani ya faɗa. Amma da aka fara saukar da alƙur'ani, mazan Allah ya shekara 13 yana karantarwa, ya karanta da alƙur'ani bisa sunnarsa shi annabi Muhammadu ɗin. Sa'an nan ya yi hijira ya koma Madina ya shekara 10, shekara 23 kenan ba, sai da aka waye gari duk wannan barna gaba ɗaya sai ta koma tarihi. Allah subhanahu ta'ala ya mai da ɗakin yadda shi yake son sa, ya mai da ɗakin ɗakin da ake bauta masa, ɗakin kamar yadda annabi Ibrahimu ya gina shi, aka koma gashi nan alhamdulillah tun wani lokaci aka yaye dukkan wa'annan gumaka. Ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zama muna madubi, ya zama ainihin wato mai karantar da mu yadda za mu yi maganin kowace irin matsala, musamman irin matsala muke fama a Afirka. Muna fama da matsalar rashin zaman lafiya a Afirka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo a ainihin Makka da Madina, ya isko ainihin mutanen Ausu da Khazaraju a ainihin Madina suna gaba da juna, suna kashin ainihin kiyashi, suna kashin ƙare dangi. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ya haɗa wata irin zumunta a albarkacin addini, suka zama ‘yan uwan juna, suka taimaki annabi Muhammad. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Na'am.
وألف بين قلوبهم.
Na'am.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
Walakin Allah.
ولكن الله ألف بينهم.
Ƙarasa ayat.
إنه عزيز حكيم.
Muna buƙatar haɗin kai ne. Mutanen da suke kashin junansu, Allah tabaraka ta'ala, Allah ya ce suka taimaki manzon Allah, banda taimakon da shi Allah yawa manzon Allah, sannan ya sa mumunai suka taimaki manzon Allah. Mumunan nan Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, Allah ya haɗa zukatansu, ba wai ya haɗa fuskarsu ko kansu ba. Wa allafa baina qulubihim. Kuma Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Da do za a ciyar da zinarin da a cikin duniya, da man fetur da a cikin duniya, da gas, da dukkan kuɗaɗe da daloli da dukiya kowace iri, don a ainihin haɗa zukata masu baƙar gaba da ke tsakanin ainihin al'ummar Larabawa, to wannan ciyarwa ba za ta yiwu ba. Amma albarkar Ƙur'ani da sunna annabi Muhammadu suka zama 'yan uwan juna har suka waye gari. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa tsakanin ainihin muhajirai da ansaru suka zama 'yan uwan juna, har Allah subhanahu wa ta'ala faɗa a cikin suratul Hujurat, suratul Ali Imran ya ce
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Haka.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Ya ma isa. Allah ya ce in kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, kun zama maƙiyan juna, Allah ya haɗa zukatanku. Dan haka khulasatul qawli shine Muna iya maganin matsalolinmu a Afirka muddin muka tasa karantawar addinin Musulunci a gaba, muddin muka bi malamanmu suka gaya muna gaskiya muka yi aiki da ita, muddin muka bi jagororinmu akan abin da suke umurta mu wanda ba sabon Allah ba, muddin muka mai da hankali a littafin Allah a wajen makarantunmu na boko da makarantunmu na islamiyoyi, muddin muka mai da hankali a wajen laccoci da muhadarori, muddin muka gyara salabas ɗinmu a Afirka, mu gyara salabas ɗinmu na makarantu, curriculum na makarantu a gyara shi, a sa darussa, a ba musulmi dama. Ba za su gama makaranta ba sai an ba su wani kwas na imani da mutunci da daraja, kamar irin abin da malaman suka faɗa. Ya zama kafin mutum ya zama soja yana da imani, yana da tsoron Allah, yana da jin kunya. Kafin ya zama ɗan sanda yana da imani, yana da tsoron Allah, yana da kunya. Kafin mutum ya zama ainihin wato lauya ya zama akwai imani a tare da shi. Kafin mutum ya zama alkali, kafin mutum ya zama ɗan siyasa, kafin mutum ya zama babban hamshakin ɗan kasuwa, kafin ma mace ta yi aure, ya zama duka imani ya zauna a cikin zukata. To wannan lallai za mu samu kwanciyar hankali, kamar yadda ainihin sahabban manzan Allah da kafin zuwa manzan Allah makiyan juna ne. Ƙur'ani ya faɗa, Ƙur'ani ya faɗa makiya ne, ba mai son wani. Amma Allah tabaraka ta'ala ya haɗa su albarkar littafin Allah da sunnan manzan Allah. To wallahi wannan sirrin yana nan muddin za a ci gaba da karantar da shi, muddin za mu yi aiki da shi. Mu kalli ainihin tsakanin muhajirai da ansar ga ƙa'ida ta baƙo da ɗan ƙasa, ta baƙo da ɗan ƙasa, baƙo da ɗan ƙasa akwai renewa. Baƙo da ɗan ƙasa, in dai baƙo ya sauka ya ce to ya zo, kaga ɗan ƙasa su ba shi gona, su ba shi wurin da zai yi ɗan bukoki da sauransu. To galiban 'yan ƙasa suna rena baƙi. Amma yaya 'yan ƙasa suke na Madina da baƙi muhajirai? Aran makana ya gano ayar? Inda to shi kenan, wa yusiruna ala anfusihim, mu je kawai, wa yusiruna.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Wallazi tabawwa'u dara.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم.
To mu dan tsaya nan. Wallazi tabawwa'u dara wal imana, waɗanda suka zauni gidan 'yan ƙasanci na Madina, kuma Allah ya taimake su akwai imani, imani ya zauna a zuciyarsu ta hanyar karantarwa, ta hanyar karantarwa. Yuhibbuna man hajar ilaihim, kamar yadda kuke son zo wannan na malamanmu har da mu ciki, to haka kuma abin da ya faru kenan, mutanen Madina suna son muhajirai, yuhibbuna man hajara ilaihim. Amma kaga wannan soyayya aiki ne an kai ta zamo, da babu ta, ai da babu ta. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna
ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا.
Babu ganin kyashi a tsakaninsu game da abin da shahi kyauta. Mu je gaba.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Duka wannan karantawa Qur'ani ce. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna zaɓin muhajirai su ji daɗi, su su haƙura ko da suna da buƙata. Hadisai sun tabbata a tarihin musulunci, ansaru duk da balarabe yadda yake da mace da bala'i da za a iya kashe ƙabila gaba ɗaya saboda mace, amma tarihi ya nuna lallai muhajirai sun yi yunƙurin masa saki matansu, ainihin ansaru sun yi yunƙurin saki matansu muhajirai su aura, sun yanka gidansu su raba su ba muhajiri, sun yanka ainihin gonarsu su ba muhajiri, musamman a lokacin da manzan Allah sallama ya samu aha a tsakanin muhajirai da ansaru. Yanda ya taƙaice saƙon shine muna iya gyara ainihin matsalolin da ke tsakanin mu a Afirka, 'yan Afirka, musamman wannan matasa huskoki masu cike da imani, masu son Allah da Annabi Muhammadu. Babu shakka akwai albishir na mu gyara kanmu. Kuma wannan taro da muka zo a ainihin Kwatano ko kuma Benin, to wani digon bani in Allah ya yarda na haɗa kan al'umman musulmi matasa da malamansu da shugabanninsu na Afirka.
Don mu zama ainihin wato taurari, ba za mu ce zakaran gwajin dafi ba, sai dai mu zama tauraro, mu zama ainihin abun koyi. Wallahi, kamar abin da malamai suka faɗa, idan aka samu musulmai suna kwatanta musulunci, cin hanci da rashawa ya ƙare. Kuma da zarar aka ce cin hanci da rashawa ya ƙare, to kuma lokacin gwamnati za ta yi tasiri, aikin gwamnati zai yiwu. Duka wa'innan abubuwa gaba da suna cikin karantawa Allah da Annabi Muhammadu. Don haka yan uwa musulmi, kuna da aiki a gabanku. Babban magana shine ku ainihin saurari malamanku, ku saurari shugabanninku. Muna.